Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Attajirin nan dai na Afirka, wato mai kuɗi na Afirka baki ɗaya, wanda aka fi sani da Alhaji Aliko Dangote, ɗan asalin Najeriya, kuma a Najeriya ma ya fito daga arewacinta, kuma ɗan asalin jihar Kano. Insha Allahu a ranar 24 ga wannan wata na Janairu da muke ciki zai buɗe katafaren gurin tace mai da iskar gas da shauran manya-manyan al'amura, wanda zai zama kusan na ɗaya Afirka baki ɗaya. Wanda wannan babban aiki da ya gudanar ya yi shi ne a jihar Legas, wato a kudancin Najeriya. Wannan babban aiki da attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya aiwatar ya lamushe zunzurutun kuɗi dala biliyan 19 kafin kammala wannan aiki, wanda ana sa ran shugaban ƙasar Najeriya a ranar 24 ga wannan wata da muke ciki zai je zai ƙaddamar da wannan guri a Lagos domin al'umma su fara cin abinci a ciki. Za mu kawo muku alfanun da Najeriya za ta amfana da kuma wato 'yan Najeriya game da buɗe katafaren gurin tace mai da aka yi kusan na ɗaya a Afirka, wanda zai tace adadi masu matuƙar yawa na mai da gas da kwalta da duk shauran abubuwan da ake buƙata. Kazalika har a yi wa wasu ƙasashen waje da ma na Afirka tallafi da wasu ayyukan na musamman. Haƙiƙa wannan babban al'amari ne, kuma wannan yana ƙara tabbatar da cewa Dangoten yana dab da zarce mai kuɗin Afirka kaɗai ya doshi mai kuɗin duniya idan abin ya tafi. Al'amarin da masana suke faɗi kai tsaye sun ce samar da wannan matatar mai da na Dangote a can jihar Legas ɗin, wato zai sawwaƙa tsadar farashin mai, zai yi ƙasa rugu-rugu. Kazalika wannan subsidy kuɗi da ake sawa na tallafin mai, wanda biliyoyin kuɗi ne su kansu, wanda su ne suke sa mai yake ta'azzara, ya zamana cewa man yana matuƙar tsada. Shi ma tun da dai yanzu a gida Najeriya za a tace, ba sai an fitar da shi wani ƙasashen masu jajayen kunne ba. Haka zai sa wannan kuɗi gwamnati za ta samu rararsa domin yin wani aiki na daban. Hakan zai ƙara taimakawa wato man ya sawwaƙa ga al'umma. Kazalika wato matsaloli da ake samu, kamar yanzu za ku ga mafi akasari jihohin arewa babu man, ana ta fafutukar neman man, babu shi a gidajen mai. To man zai yawaita, zai kuma wadatu lungu da saƙo, za ka rasa layi ko cunkoso a gidajen mai, domin mai zai wadatu a cikin ƙasa Najeriya, duba da adadin gangar mai na miliyoyi ko kuma biliyoyi da shi wannan matatar mai ta Aliko Dangote zai ringa tacewa a kowane rana. Haƙiƙa wannan al'amari ne da masana suka ce sauƙi ne, kuma babban abin alfahari ne na tabbatar da wannan aiki ya wanzu kuma a Najeriya har ya kai ga gaɓar da za a fara amfanar wannan katafaren aiki wanda ya lashe wannan zunzurutun kuɗi, wato wanda ya kai dala wato 19, wato kuɗin Amurka. Haƙiƙa wannan al'amari ne da ya kamata a jinjinawa attajirin, kuma a gane cewa linkafa ta ci gaba, kuma wannan al'amari ne daga Allah wanda yake ba da arziki ga wanda ya so a kuma inda ya so a daidai lokacin da yake so. Sai kuma albishiri na biyu da za mu ƙara yi, wanda shi ma kai tsaye ya jiɓanci Najeriya kuma arewacin Najeriya kuma jihar Kano. Wato babban ɗaya attajirin nan shi ma na jihar Kano wanda aka fi sani wato da Abdulsamad Isyaku Rabiu, wanda shi ne shugaban kamfanin BUA. Shi kansa yanzu fa shi ne na huɗu, wato dai ya zama na huɗu a kuɗi a Afirka. Yanzu dai linkafarsa shi ma ta ci gaba, wato yanzu idan ka cire Aliko Dangote ka cire mutum biyu, shi ne na huɗu. Lallai kam wannan babban alfahari ne ga Kanawa. Shi kanshi Abdulsamad Isyaku Rabiu haƙiƙa ya taka wata linkafa, wato na bin takwaransa kuma abokin sana'a kuma.
Wanda ɗan jihar su ɗaya Aliko Dangote, lallai ya fara bin sahunsa, kamar yadda Aliko Dangote ya fara bin sahun barin mai kuɗin Afirka kaɗai ya tafi mai kuɗin duniya. To haƙiƙa muna gani cewa Abdulsamad Isyaku Rabiu mai kamfanin BUA shine zai sa ƙafarsa da zaran Dangote ya cire ƙafar shi daga mai kuɗin Afirka, domin alamu suna tabbatar da haka, domin yanzu haka ƙididdiga da aka samar na arziki da kuɗaɗe da ke hannun masu kuɗi, wato ko kuma attajiran duniyan, an tabbatar da cewa yanzu mai kamfanin BUA Abdulsamad Isyaku Rabiu shine na huɗu a kuɗi a Afirka, yayin da kuma takwaransa Dangote yake na ɗaya a Afirka. Kuma muna masa tsammanin lallai kan likafa za ta ci gaba a kowane lokaci daga yanzu da muke wannan batu da ku. Shin wane irin fatan alkhairi kuke wa wayannan manyan bayan Allah kuma daga arewacin Najeriya kuma Hausa Fulani, wato masu kuɗin Afirka, wato a wannan lokaci?